Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudun Wuta ya Sa'a. Kashi na 16 na marubuciya Umma Amir. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Suna tashi daga nan Dina ta nufi ɓangaren mamunta, su kuma suka nufi gida. Cikin ruwan sanyi Hayam ta fara yi wa Neha magana. Ta ce, gaskiya abin da kika yi san ba kamun kai a ciki. Ba kya son karatu, bai kamata a ce kin yi wa Abba haka ba. Ki tana fa ba mu haɗa komai da shi ba, haɗuwar mu da Abba haɗin Allah ne. Yana da dangi, sannan kuma mami ma tana da dangi. Duk bai yi tunanin taimaka musu ba sai mu. To me yasa kike haka? Wallahi ni jikina yana bani Ibrahim mutumin kirki ne. Kuma tunda kika ji su baba sun ce sun dace da maganar shi, to ba bayan da kike tunani ba ne. Hannuwanta ta sa ta dafe kanta tana kallon Hayam ta ce, "Oh my God, wai dan Allah Hayam meye ne? Dina fa kina ji ita ma aure ta zaɓa, amma ba ga laifinta ba sai ni. Ni dai yanzu duk wannan laifi na kike gani. Ki kalli jikin Aibi ki gani. Me na sama ya ci ballanta na ya bawa na ƙasa. Ke, wai ma haka kike so in ƙare a mai mashin? Wallahi ƙarya ne. Su baba babu abin da suke gani, wai sai cewa suke ɗan gidan mutunci ne. To mutunci zan ci ko me? In mutunci ne ai kowa yana da shi. Yanzu idan na zaɓe shi, idan na aure shi, muka tashi fita wace mota za mu tafi ko da rabon kati ne ma kafin aure shi? Ina ya ga kuɗin saya wa ƙawaye na anko, ina ya ga kuɗin kashewa a kama hotel a yi bukukuwa? Haba Hayam, dan Allah ki yi min adalci. Rayuwar nan fa kowa hutu yake so. Wallahi duk wanda kika ga tana cewa a'a ba haka ba ne, bata samu ba ne kawai. Wani murmushin takaici ce ta ce, ke kika sani ne ha kullum naki daidai ne, ke ba za ki taɓa yarda cewa kin yi kuskure ba. To Allah ya baki haƙuri. Kuma da kike maganar Dina, ai dai ko ba ta da niyyar karatu bata fito baro-baro ta yi rashin kunya ba kamar ke. Saboda ni a gani na da zarar an ce an kammala kowane karatu sai a fara duk abin da mutum zai yi, ko kuma idan mijin ya fito ko sai ki tsaida karatun. Ke dai kika sani yar wahala. Girgiza kai Hayam ta ce, Allah ya shirye ki, ni na tafi gun mama in yi mata albishir. Tana shiga saman sallaya ta same ta bayan ta gama sallar waha, bacci ya dan sace ta. A hankali ta tashe ta ce, mama tashi ki ji abun alkhairi. Zaunawa mama ta da kyau tana mai gyara a ɗan kwalinta. Ta ce, me ya samu? Iya Hayam. Mama, Abba ya gaya mana jarabawar mu ta fito kuma ta yi kyau, ba da jimawa ba zan je makaranta ta gaba. Mama ki tuna a lokacin da mutumin nan ya yi mana wulakanci ya kore mu. Kina kuka ina share miki hawayenki, na ce miki zan tsaya in yi karatu domin in cika miki rayuwarki da farin ciki. Murmushi mama ta tare da gyaɗa mata kai alamar ita tuna. Ta ce, to mama insha Allah ina hango mafarki na ya kusa zama gaskiya. Na san cewar ba ni kaɗai kike da ita ba, amma alƙawari ne mama wanda na ɗauka a kanki, kuma insha Allah zan cika miki. Ki ci gaba da yi mana addu'a kamar yadda kika saba. Addu'ar mu cikin ta kuke Hayam. Allah dai ya ƙara taimakawa, gaskiya na ji daɗi kuma na yi farin ciki, Allah ya saka mishi da gidan aljanna. Mama karki ɗauka cewar wai ke kaɗai nake tunani a raina. Idan Allah ya sa na zama wani abu, Ummi tana raina, baba yana raina, Abba yana raina, mami ma tana raina. Ke mama har wannan hajiya da ta taimaka mana a lokacin da ta biya wa baba kuɗin aikin shi. Na san duk da cewar ta tashi daga nan ta koma Abuja, to muna cikin ranta, domin ke da kanki kika gaya min yadda take ƙaunar mu. Allah dai ya saka mata da alkhairi kuma ya sa tana cikin ƙoshin lafiya. Mama na san cewar sun fi ƙarfin komai da zan yi musu, amma komai arzikin mutum idan ka gwada naka a ɗan kaɗan a gare shi zai ji daɗi. Inda ta fara maganar Hajiya Saddiƙa mama ta ji wani iri. Hakika ta san cewa Hajiyar ta so su so na hakika. Domin duk wanda zai cire zunzurutun kuɗi ya biya maka kai tsaye ba da dangantakar komai ba, to hakika masoyinka ne. Allah sarki Hajiya, yanzu ko tana ina, ko ya yaronta yake yanzu? But koma meye ne tana fatan a ce yanzu ya canja daga mugayen ɗabi'un shi zuwa ɗabi'u na gari. Ko meye dalilin shi na laƙaba mata sharrin sata? Da gaskiyar Masauda ba shi da wani dalili, kawai dai akan baya son ta ne a matsayin nani ɗin shi. Subhanallah mama, me yasa kike kuka to?
Na faɗa miki wata magana da ta bata miki rai ne? Girgiza kai mama ta ce, ba komai Hayam, kawai na tuna da hajiyar nan. Gyara zamanta ta da kyau tana fuskantar mama. Ta riƙe mata hannu ta ce, mama, ki yi haƙuri, haka Allah yake al'amarin shi. Na san rasa wanda yake taimaka maka akwai ciwo. To amma ya za mu yi? A rayuwa akan rasa wani abu ne domin Allah ya sauya maka da wani wanda ya fi shi alkhairi. Baba ya rasu ya bar mu cikin damuwa. Shi kuma Baba Alu ya kwashe komai, yana ganin kamar ya cutar da mu. Bai san kanshi ya cuta ba. Sannan kika zo kika haɗu da wannan matar, ta zo ta yi tafiyar ta. Sai gashi Ummi ta yi mana abin da har abada ba za mu manta da ita ba. Muna nan kuma sai ga Abba. Ni abin da na fahimta a rayuwar nan ko mama, wallahi duk wanda ya riƙe Allah ya zama gatan shi, to har abada ba zai taɓa taɓewa ba. Saboda haka a duk sanda kika tuna da su, to ki yi musu addu'ar fatan alkhairi. Share hawayen da ta ce, maganar ki gaskiya ce Hayam. Tabbas a inda take ina yi mata fatan alkhairi. Kuma dama Abubakar kullum a cikin addu'a ta yake. Allah ya jaddada rahama zuwa gare shi. Amin mama na, bari mu je girkin rana. Na ƙarfe 1 ta yi. Mama ta ce, aiko kamar ummin ku tana kicin ɗin ma. Haka aka yi don ban ganta a ɗakin ta ba. Na zaci tana ɗakin baba. Dina kuwa tana shiga ta haye sama ɗakin mami tana dariya. Ta ce, mami, Allah ya so ni. Abba ne ya tsare mu wai akan batun digiri. Mami ajiye wayar ta a gefe ta kalle ta ce, to me kuka ce? Mami, kin san na ai. Hayam ce kawai ta fito ta ce karatu, amma ni ha cewa ta a'a. Hararar ta mami ce ta ce, to ke uwar gayyar fa? Mami, ni cewa na yi za ku yi magana da shi. Ai karatu ya zamar min dole mami. Kawai dai mun yi magana da ya Hisham ne. Ya gaya min gaskiya ba zai iya jira har in yi digiri ba. But idan muka yi auren, duk inda Allah ya nufe mu da zama, to can zai nema min admission da kanshi. To shi yasa ne shiru, ina jin kunya ba zan iya gaya wa Abba wannan ba. Amma dan Allah mami ki sanar mishi duk hukuncin da ya yanke shikenan. Shiru mami ce tana kallon ta har ta gama maganar ta. Ganin ta yi shiru yasa ta ƙara makalle murya ta ce, dan Allah mana mami, please ki samu ki fahimtar da Abba, kin ji? Murmushi mami ce tare da girgiza kai ta ce, yaran zamani, yaran zamani, Allah ya shirya. Zan sanar mai yanda kika ce, amma ki sani ni babu ruwana a ciki, saboda kada ya kasa fahimta ta rufe ni da faɗa. Insha Allahu mami ba zai yi miki faɗa ba, kawai dai duk abin da ya ce shikenan. Ta ce, to Allah ya ji mu alkhairi. Da daddare bayan an shige bacci, Ummi ta shiga ɗakin sa ranta ɓace, tana so ta yi magana da Neha don baba ya gaya mata irin abin da ta yi. Allah ya sa ko ta tarar da ita tana zaune ita kaɗai tana kallon series film a Zee World. Duk su Hayam sun yi bacci. Wuri Ummi ta samu ta zauna tare da yi mata umarnin cewa ta kashe kayan kallon. Ummi, lafiya kuwa? A daƙile Ummi ta amsa da cewar lafiya lau. Ni dai Allah ya gani ina yi iyayi na a kanki. Haka ma Safiya, kawai dai na kasa gane ke wace irin yarinya ce mara jin magana. Duk wahalar da mutumin nan ke yi da mu duk baki gani ba, ke kullum sai kin samu yanda kika zubar mai da mutunci. Me ya laifin shi dan yana so ya gina miki rayuwarki? Ya zaɓa miki mutum na gari kin ce a'a, yanzu kuma ya zo zai kai ki makaranta kin ce a'a. Ki tuna fa ba kuɗin ubanki a cikin wannan abun ko sisi. Wallahi ki farka ne ha ki san ciwon kanki. Na sha gaya miki ki tsaya matsayinki, ki daina haɗa kanki da Dina, domin ita ƴarsu ce, su ne suka haife ta, ke kuma 'yar alfarma ce. Akwai rayuwa akwai mutuwa. Ki yi amfani da lokacin da Allah ya baki kafin ya ƙure miki. Amma tunda kin ce ke ba haka ba, to babanku ya ce in sanar da ke cewar auren da kika zaɓa ki yi gaggawa fitar da miji. Kada ki bari ya waiwaye ki. Ƙunƙuni ta fara ƙasa-ƙasa, shikenan mutum kamar shi kaɗai aka gani. An ce mutum ya fitar da miji, an kawo shi cikin gida an rufe kamar ɓarawo, an hana mutum zuwa biki, an hana mutum waya. To shin ta yaya mutum zai samu mijin da yake so don Allah? Tunda an hanci haka a bawa mutum freedom mana a gani. Ni na san bana mai da wasu watanni ba tare da na samu mijin da ya dace da ni ba. Kuma ni Ummi ku daina ganin laifi na mana, saboda zaɓi fa aka bani. To, dan gidanku da aka baki zaɓi, ai dai kin san harkar girma, sai ki ce kin zaɓi karatun. Kina nan kina zuwa a hankali, idan Allah ya baki mijin sai ki yi auren. Girgiza kai ta ce, ni dai gaskiya Ummi ba zan iya karatun komai ba. Kada ma ya nemi tilasta min. Allah ya gani ba zan iya ba.
Jiki a sanye Ummi ta ce, "Neha, Ubangiji Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi. Abin da duk ya fi alkhairi a gare ki, Allah ya zaɓa miki. Allah kuma ya zama gatan ki, ya shiryar da ke." Tana kaiwa nan ta miƙe ta bar ɗakin kamar za ta yi kuka. Hayam wadda ta farka tun bayan da Ummi ta fara mata faɗa. Sai da ta ga fita Ummi daga ɗakin, kukan da take riƙe ya fito fili tare da miƙewa zaune. Cikin kukan ta ce, "Wallahi ne ki ji tsoron Allah. Ki sani duk mai ɓata wa iyaye rai ba zai yi nasara ba. In kina son ki yi nasara cikin rayuwa, to ki daina abin da kike. Me amfanin haka da kike kirikiri? Taurin kanki ya sa kin kasa tsaya ki fahimci mahaifiyarki." Wani uban tsaki ne ya ta buga tare da miƙewa tsaye ta shige ban ɗaki abinta. A ranta ji take kamar ta shaƙi Hayam zuwa safe. Wannan wace irin mai yarinya ce? Ko da yake daman ba abin da suka haɗa. Wataƙila ta yo gadon maita a wajen danginta ne. Hayam kuwa share hawayenta ta tayi ta nufi ɗakin Ummi. Kan kujera ta same ta. Ta yi shiru, ga hawaye kwance a kwarmin idonta. A sanyaye ta je ta zauna kusa da ita ta ce, "Ki yi haƙuri Ummi. Na Allah ki yi haƙuri, insha Allah. Karatu za ta yi ita ma, kuma duk wannan wata rana zai zama tarihi. Na Allah kada ki yi fushi da ita, kin ji?" Gyaɗa kanta kawai ta yi. Ƙarshe ta ce, "Na gode Hayam, ba zan yi fushi da ita ba. Tashi ki je ki yi kwanciyar ki, Allah ya shirye ta." Bayan an gama duk rikicin da za a yi, da ƙyar mama ta samu ta shawo kan Neha akan tayar da za ta fara karatun, amma da sharaɗin idan ta samu miji za ta yi aurenta. Ko shi sai da mama ce ta kawo mata misalai da cewar idan tana zuwa makaranta can ne za ta haɗu da ƙawaye wayayyu, domin za ta koyi yadda ake iya dressing, yadda ake zama da mutane, kuma sai idan tana fita zuwa makarantar ne za ta haɗu da wanda take so. Amma idan tana zaune a gida ba wanda zai san da ita, kuma ma Abba zai iya sake basu waya. Da haka fa mama ta samu ta shawo kanta har ta amince. Dama an ce halin Neha sai mama. Mama ce kaɗai take iyawa da iskancinta. Wanda yanzu har sun fara karatu, ita kuma Dina mami ta faɗa wa Abba saƙonta. Ba ɓata lokaci ya kirawo Hisham a waya ya tambaye shi. Dama duk zancen da ake yana son ta, Abba ba shi da labari. Sai yanzu da wannan abin ya tashi. Bayan ya ji yadda aka yi, tambaye ta har sau uku cewar tana son shi, ta ce i. Ya ce to ba ɓata lokaci aka yi maganar komai. Wanda yanzu nan da wata 2 masu zuwa za a yi bikin. Saboda ya ce tunda har aure za ta yi, to bai da buƙatar ganin ta zaune haka kuma. Zaune take kan lintsuma-lintsuman kushin ɗin da ke jere a tsakiyar makeken falonta, wanda ya ji kaya na zamani, komai na falon sai in ce abin kallo ne, domin irin nerar da aka narka ba na ƙananun kuɗi ba ne. Files ne zuba a gabanta kan tebul, tana ta kiran waya, but sai ce mata ake yi number switch off. Wani guntun tsaki ta ja tare da ajiye wayar a gefe ɗaya. Fayil ɗaya ta ɗauka tare da buɗewa. Tana dubawa, amma da ka kalli fuskar ta kasan tana cikin damuwa. Ta yi nisa a duba fayil ɗin ta ji wannan lausan hannu ya sauka kan fuskarta. Daga baya an rufe mata ido. A hankali ta ce, "Ka gaya min. Ya kai haka? Saboda mun riga da mun tsayar da zance da kai. Ba abin da zaka faɗa min saboda mun riga da mun ɓata da kai." Da sauri ya juyo tare da dawowa gaban ta ya ce, "I'm sorry my happiness. Wallahi ba laifina ba ne, laifin tafiyar ne. But me yasa nake ta kiran ka ba ta shiga? Na damu saboda mun yi da kai tun jiya zaka zo, amma na ji shiru. Please mom, ki yi haƙuri, wallahi kin san yadda abubuwa suke. Ni ma kin san kina raina sosai, duk wani abin da zan yi mom sai da ke yake yiwa. Shi yasa ma na ga abubuwan na ba su tafi daidai ba. Mom, kada ki yarda da daɗin bakin shi, yana can yana soyayya ya manta da ke." Cewar wata kyakkyawar budurwa wadda take fitowa da glass cup da lemo a ciki. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan hutu ya zauna a jikinta. Yana juyawa ya kalle ta a daƙile ce, "Mom, ita kuma wannan saukar yaushe?" "Ka tambaye ni ba mom ba. Jiya ni ma na duro." Kallon shi take da fara'arta ta ce, "Ya dai, me kake so na kawo maka ne?" Kallon da ya mata ne, kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa. Ya share ta kamar bai ji me ta ce ba, ya zauna a kan kujera inda momi take. Ya ce, "Mom, containers ɗin nan sun iso tun last week. Aibi ya kawo miki bayanan ko?" Mom kan kallon Mimi ta yi wadda fuskarta ta canja akan share tan da ya yi. Na tun asali Mimi ta tsani wulakanci. Murmushi mom ta ce, "Ƙyale shi Mimi, kin ji? Kin san halin dan wannan naki. Sai dai idan ni ce na haɗa mishi."
Wuri ta samu ta zauna ɗan nesa da su ta ce, "Mom, kada ki damu. Inda sabo ai na saba. Mom, ina son zan shiga ciki, please ki mun magana mana. Ina IB ɗin?" Tani fuskar mom ta canja cikin damuwa ta ce, Mansur tun da ya je Gusau wurin duba aikin na Allah ya jarabce shi da son wata budurwa. Ita kuma ta kafe kai da fata ta ce wallahi ita ba ta son shi, ba ta ƙaunar shi. To fa tun da aka yi haka sai rashin lafiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa